Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara, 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 Shahara.
Masu kallonmu, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci kuma a wannan rana daga nan tashar Tauraruwar Arewa da ke yada shirye-shiryenta a arewacin Najeriya, Kaduna. Najib Mustapha Bawa Tsafe ne ke farin cikin kasancewa da mai kallo da sauraro a daidai wannan lokaci kuma a wannan rana. Inda yau muke tare da Malam Yahaya Usman, wanda aka fi sani da duniya ta fi sanin shi da Malam Yahaya Makaho. Sha'iri kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, musamman abin da yake ganin cewa yana da fahimta da kuma ila irin kalaman da yake gani zai haska wa jama'a. Malam Yahaya Usman, muna maka barka da kasance tare da mu a wannan rana.
Malam Najib, barka dai da wannan lokaci.
To, ganin cewa kai ba bako ne a wannan kafa, ka saba ziyartar mu, yau gashi Allah mai kowa mai komai ya baka ikon sake halattowa.
Gaskiya ne, alhamdulillah.
To Malam Yahaya, ka kalli yanayin al'amura yadda suke tafiya da kuma kila abubuwan da suke ta tafiya, musamman a duniya irin ta siyasa da kuma duniyar Najeriya, da yadda ake da mabambanta ra'ayoyi da kuma yadda al'umma ake ganin cewa al'amura fa kila akwai sake, musamman ko sha'irai ana ganin kuna taka rawa akan waɗansu abubuwa daban-daban, wanda a baya an yi ƙungiyoyi irin na mawaƙa da ƙila ko 'yan fina-finai ko na mawaƙa su kaɗai, musamman irin tacin-tacin da aka yi a wancan lokaci, da kuma yanzu Triple R da ake ganin ta yanzu ga ta bayyana. To amma abin da ke ba wasu mamaki shine har yau ba a ji ɗuriyanka ko amonka a cikin ita wayannan a ƙungiya ba. Ya kake kallon masu wannan tunani?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwana masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Da farko muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da lokaci da kuma rana da rayuwar da muka kawo irin wannan lokacin da muke zaune yanzu don mu tattauna akan abin da kaman ka buƙata cewar abubuwan da suka shige ma mutane duhu ko kuma abu mahangata ne. Ina so in sanar da waɗanda za su saurare mu ko masu kallon mu cewar ba zan yi magana ba ne a matsayina na mawaƙi, zan yi magana ne a matsayina na ɗan arewa kuma mai cikakken 'yancin faɗin albarkacin Yawwa.
Ɗan Najeriya.
Ɗan Najeriya mai cikakken 'yancin faɗin albarkacin baki. Kamar yadda ka faɗa a maganganunka cewar da sake, ko ka faɗa ko in faɗa ko kar ka faɗa ko kar in faɗa, babu wani ɗan Najeriya da bai san cewar matakan da ake tafiya a kansu a halin yanzu akwai sake ba. Domin kuwa shi ɗan arewa, kamar yadda Bahaushe ya wani karin magana cewar makaho wai baya sanin ana ganinsa sai an taɓa shi, in ji Bahaushe. Ya ce makaho baya sanin ana kallonsa sai an taɓa shi. To wannan shine abin da ke faruwa a arewacin Najeriya da yawa. Idan jifa ta tsallake kanka, to kan kowa ma tana iya sauka, babu abin da ya dame ka. Saboda haka baka sanin abu yana da illa sai ya biyo ta kanka kafin nan ka gane cewar oke, ashe kaza da ake shiryawa ma ga matsalarsa. Babban abin takaici da baƙin cikin da yake ciman rai shine ta yadda nake ganin kullum maimakon a ce mutane na fahimtar abubuwa, sai abubuwan suke ƙara rincaɓewa. Ya kamata a tsinci dattawan arewa ko kuma manyan malaman addini ko sarakunanmu a wani layi na girma da dattaku wanda bai yi kama da layin da wasu mutane individual za su suka tsinci kansu Yawwa, suka tsinci kansu a ciki ba.
Ɗaiɗaiku.
Amma abin takaicin shine sai ya zama kawai abin ya zama kowa da kowa yana cikin irin wannan tsari wanda kuma ba irin shi ya kamata a mu tsinci kanmu a ciki ba.
To Malam, al'amuran da ake kallo da kuma abin da ke za a ce ya fi trending a wannan karo, yadda ake ganin mawaƙa suna ta mai da martani musamman ga shi Dauda Kahutu Rarara, ganin irin waƙar da ake zargin cewa wai da Malam Isa Ali Pantami yake. Ya kake kallon masu wannan fahimta, kuma kai menene ra'ayinka a matsayinka na ɗan Najeriya?
To, ra'ayina dai na farko, ba zan faɗi wani abu don in burge kowa ba. Don abin da na fahimta shine da yawa mutanen mu su suna jin maganar wani mutum ne sai su ɗora ra'ayinsu a kai. Wannan kuma yana faruwa ne saboda su ɗin ba su da tunanin ƙashin kansu, ba kuma su da ra'ayin ƙashin kansu. Idan wani ya zo da magana, ba su da ƙwaƙwalwar da za su iya hangen ya kamata ko bai kamata ba, sai dai kawai su ga cewar ai maganarsa daidai ce. Wannan dalilin ya sa nake kallon magana ta za ta saɓa da ta mutane da yawa.
Kamar yaya?
A waƙan da Dauda Kahutu Rarara ya yi, idan dai har Dauda Kahutu Rarara Ya yi waƙan nan ne don cin zarafin Malam Isa Ali Pantami a matsayinsa na malami. To lallai bai kyauta ba, bai kyauta ba, bai kyauta ba, kuma ni ba na tare da shi, kamar yadda dama layinsa daban, layina daban.
Me bambanta ku?
Mai ra'ayi. Shi yana da ra'ayi na buƙatun kansa fiye da komai, fiye da kowa, ya ma faɗa. Ni kuma ina da ra'ayi na ina son rayuwata da ta 'ya'yana ta inganta, ina kuma son ta wa'inda nake tare da su da wa'inda 'ya'yana za su yi rayuwa da su su inganta.
Sauran al'umma kenan.
Yawa, sauran al'umma gaba ɗaya. To saboda haka a nan muka bambanta, shi yana fifita buƙatunsa fiye da komai. Ni kuma ina kallon bayan buƙatuna, duk abin da nake so to ina son wani na tare da ni ma ya samu irin wannan damar in dai farin ciki ne. To saboda haka a nan muka bambanta.
To amma shi abin da ake kallo mana haya kafin ka je gaba, shi mutum ne da ke jawo mutane a tafi, ana ganin akwai abokanan kama manyan mawaka irin su Aminu Dillara, Abakar Alan Waƙa, ana ganin duk suna tare da shi saboda shi ke da zamani, shi ke da lokaci, kuma shi ne ma shugaban ƙasar mawaka kamar yadda ake faɗa. Ya kake kallon wannan?
Ba shi ke da zamani ba, yana da zamani, ai Allah ne mai zamani.
Na'am, Na'am.
ba wani mai zamani. Shi dai yanzu yana zamani, amma Allah ne mai zamani.
Hakika.
Yawwa, to saboda haka ana kallon yana lokaci, yana zamani. To wannan zamanin wani ni baya ruɗa ni, kuma lokacin wani baya ruɗa ni. Abin da na yarda da shi shine idan Allah ya baka damar, duk yanda zan yi wajen girmama ka gwargwadon matsayin da Allah ya baka, to zan yi don ganin ban mai da kai ko kuma na kaskantar da kai ba a matsayinka na wanda Allah ya ɗaga ya kuma ba daraja. Wannan darajar da Allah ya baka zan baka ita gwargwadon hali, amma kuma baka darajar ba shi ke nufin in maka biyayya saɓanin abin da ya dace in maka biyayya a kansa ba. Saboda haka ƙungiyoyinsu da suke kafawa ba a gani na a ciki, ni ba na shiga ne saboda ba a kafa ƙungiyoyin don al'ummar ƙasa. Ana kafa ƙungiyoyin ne kawai don wasu buƙatu na ɗan takaitaccen lokaci. Ni kuma yanzu buƙatun takaitaccen lokacin ba su ba ne nake tunani, kullum makomar ƙasar ce kawai nake tunani.
To amma mara haƙi da za su iya cewa kamar ƙila ko kuna cikin masu ja da cewa shi fa yanzu yana kan lokaci, a lokacin shi ne shi ake sauraro, kuma Allah ya ara masa lokaci a irin wa'annan abubuwan. Amma kun saba a aƙida ne da fahimta da kuma irin bayanin da kai, shi yasa ba a ganin ka a wa'ancan ƙungiyoyi ma da suka gabata, balantana wannan sabuwa ta yanzu.
Ai idan ka zama a cikin masu ja da wani abun da Allah ya hukunta, to ka zama mai ja da Allah, ja da Allah kuma faɗuwa ce.
Gaskiya.
Saboda haka ni bana ja da duk wani abu da ba ma Rara ba, duk wanda kaga yana yin wani abu na sharafi, wallahi bana ja da shi.
Na ɗaukaka da ya samu.
Yawa, dan na san cewar Allah ne ya tsara wannan rayuwarsa ta zama maɗaukakiya a haka, kuma baka isa ka canza tsarin da Ubangiji ya yi a kansa ba.
Yadda wani al'amari yanzu kai a matsayinka in muka koma a matsayinka na wanda kuke sana'a iri ɗaya ta waƙa misali, ya kake ji yadda kake ganin kafofin yaɗa labaru da sauran al'umma suke ta yin martani da raddi, wasu ma har da a shari'a da wasu abubuwa da suke akan shi wannan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara?
To, ka san a kowane lokaci Allah yana iya baka dama, idan ka kasa maintaining ɗin damar ta yadda za ta zama mai amfani ga al'umma ko kuma ta yadda za ta zama garkuwa a gare ka. Duk damar da za ka samu, in dai kai musulmi ne, to akwai ɓangaren da za ka taimaka ma addininka da yarenka. Kowace dama ce. To idan ka kasa yin amfani da irin wannan damar, to jarabawa tana iya riska ka. In jarabawa ta riske ka, salon faɗuwarka yana iya zuwa da wani salo na daban. In ma dai ya zo da salo na ƙiyayyar mutane a bayyane, ko kuma kawai ya zo da salo na faɗowar ɗanɗan bishiya daga sama. Ɗanɗan bishiya in ya faɗo daga sama a cikin kwarin kunya, inda ya faɗo nan yake tsayawa kawai, sai dai a ga babu shi a sama. To haka kawai sai dai kaga an daina jin ka, an daina ganin ka. Wannan wani salon faɗuwa ne daban. Salon faɗuwa kuma wanda za a gane za ka karya shi ne za a dinga maka raddi. Duk ko abu kai mai kyau, mutane ba su kalle shi a matsayin mai kyau ba. Ba ka da fahimta tsakanin mutane da kai. Wannan yana faruwa ne idan ka zama mai irin wancan tunanin wanda Allah ya ba dama, ka kasa amfani da damar ka wajen amfani, wato wajen taimakon addininka ko kuma yarenka, ko kuma da kana yi amma ya yi ƙaranci, ko kuma fuskar da kake amfani da ita gurin yin akwai riya. Idan riya ta shiga a cikin al'amari, Allah yana fita cikin lamarin. Duk abin da Allah ya fita a cikinsa kuma baya albarka.
Malam Yahaya Usman, waɗannan abubuwa da suke tafiya da kuma yadda 'yan Najeriya ke kallon cewa kila fa rawar da ire-iren wasu mawaƙa kan taka tana iya janyo ma jam'iyya farin jini ko kuma akasin haka. Ya haka yanayin tafiyar siyasa da kuma rawar da mawaƙa ke takawa a yanzu?
To ai babban dai matsalar da nake kallo ni a yanzu shine da yawan mutanen arewa sun fara dawowa daga rakiyar mawaƙan, kuma irin wannan gabar ce na yi ta fatan kar Allah ya sa a zo, domin daga lokacin da masu sauraron waƙa ko bibiyar waƙoƙin suka gane cewar su mawaƙan suna yin abubuwa ne don buƙatun gabansu ba don ƙasa ba, to za su zo su daina burge mutane. Daga zaran sun burge mutane, 'yan siyasar da ake mawaƙar sai waƙar ta daina ba su sha'awa. Saboda dama ai mutane ne, saboda in aka yi waƙar mutane na so su ta bi, ana saka masu soyayyar ka kai ɗan siyasa a zukatansu. To sai aka waye gari mutanen sun fara ji a ransu cewar su mawaƙan nan fa ba mafitar ku suke kallo ku masu sauraro ba, mafitar kawunan su kaɗai suke kallo, ba ma sa damuwa da halin da kuke shiga na talauci ko na yunwa ko na kashe-kashe da sauransu. To in aka kawo wannan gabar da mutane za su kuma suna irin wannan lissafin, to shikenan tasirin mawaƙan kuma zai faɗi.
Malam Yahaya, an tuntuɓe ka ne lokacin da ake kafa ita wannan ƙungiya ta Triple R, koko kai baka samu damar shiga ba ne saboda bambanci irin na ra'ayi da kuma saɓanin aƙida tsakaninka da shi shugaban ita wannan ƙungiya?
To ba a tuntuɓe ni ba, kuma abin da yasa bai kamata dama a tuntuɓe ni ba, lokacin da za a yi tatin tatin duk wasu matakai na tuntuɓa an yi da amman. Amma duba da yadda na ga tsare-tsaren da ake tafiya a kansu na ce ba zan yi ba. To idan kuma har zan kasa karɓar tatin tatin, bayan da za in karɓi ƙungiya mai sunan mutum ɗaya ƙwal, bayan kuma na san tsare-tsaren da aka yi a tatin tatin, na tabbatar kuma kwatankwacin wa'innan tsare-tsaren su za a yi a kowace irin tafiya, matuƙar shi ne zai jagorance ta, domin abin ba zai canza daga yadda aka fara shi daga farko ba.
Wannan tsari na ita wannan ƙungiya ana ganin cewa ita ce yanzu wadda har take bayar da umarni ga sauran masu wasan fina-finai, wasan kwaikwayo, cewa ana umartar su, wanda al'amarin ya tayar da kura irin ta siyasa. Shin me yasa ku ba a umarce ku mawaka ku zo ku bi wannan tafiya?
A'a, ai dama tatsuniya ce, ai ba wani ɓangare aka umarta ba.
Ban gane Tatsuniya ba.
To ai cewa aka yi duka 'yan Kannywood. To in aka ce kuma duka 'yan Kannywood, ai kaga kowa da kowa kenan, ba wanda zai cire kanshi.
An haɗa kowa a ciki.
An haɗa kowa a ciki. To kaga shi zan ce maka tatsuniya ce, ba yanda za a yi baka da iko da ni, baka mulki na, bana ƙarƙashin ka, baka bani, bana nema, kuma ka zo ka ce ga wani ra'ayi irin naka kuma kana so dole in yarda da shi, ai kaga ya zama tatsuniya. Shi na ce maka tatsuniya ce.
To ba ka cewa kamar kila za a amfani sunan ku ne gaba ki duk da yake kwanan nan an ji wasu sun bara kamar irin su Rikadawa da suka bara da suka nuna rashin amincewarsu akan wasu 'yan tsare-tsaren da suka gani misali.
Eh to, ai amfani da sunanka shine in an kira taro ku tattaru ku je a ga fuskokinku, a gan ku kuma a gurin, shine za a amfani da sunanka a ce wane ya zo wane. Amma in dai duniya ta san ka, in ka zo guri ba za ka ɓuya ba. To in baka je gurin ba ai ba za a amfani da sunanka ba kenan.
An san baka ciki kenan.
An san baka ciki.
To amma wasu na ganin cewa kila waƙa ce kawai aka yi, musamman wadda ta tayar da kura kwanan nan ta shi Malam Isa Ali Ibrahim Pantami, duk da yake zargi ne ake yi, shi ma ya ce kuma Fantsami ya ce riga ce ya ɗinka da waɗansu abubuwa kamar a lugga ko in ce a dabara irin taku ta mawaƙa kuka ke haka kenan, ku kai ga abin da kuke so amma kuma kila sai ku ce ba haka kuke nufi.
A zahiri dama mawaƙin da ya kai matakin sanin sirrin waƙa 100%, to idan zai yi abu bai kamata a ce sai ya kama suna kafin nan isar da saƙo ba. Kuma ni kenan, ni a ƙarƙashin ra'ayina, idan dai har Dauda ya yi wannan waƙar ne a matsayin Pantami na ɗan siyasa, to ni babu ruwana a cikin maganar, saboda Malam Pantami ɗan siyasa ne. Me yasa bai yi waƙar akan Malam Aminu Daurawa ba? Me yasa bai yi akan Malam Bello Yabo na Sokoto ba?
Wai in ma can da shi kenan misali.
Idan misali a rigan malamai, in a rigan malinta ne yayi waƙar ya gaya ma Pantami magana, to bai kyauta ba ko kaɗan. Amma idan irin rigar da aka zagi Kwankwaso da ita ce a jikin Pantami, to kaga wannan wani abu ne daban.
Ta siyasa kenan.
Ta siyasa. Idan irin rigar da aka zagi Ganduje ko Malam Nasiru ne da ita a jikin Pantami, to kaga wannan kuma ya rage nasu. Saboda haka wata riga ce wadda babu wani abun da ya shafi addini a cikinta. Idan ka ɗauki addini ka saka a siyasa, kawai ka saka son zuciyarka ne. Kuma siyasa ko ka ƙi ko ka so, babu wani maganan addini a ciki, domin su shika-shikan siyasan su ne ƙarya da yaudara da munafunci da cin amana. Dukka wa'innan ababen babu wani abu ɗaya da addinin Musulunci ya yarda da shi.
To amma an ce wannan ai fasara ce a irin taku Malam Yahaya, ba fasara ce ta gundari ba.
Ba wani To yanzu gaya min wani abu da baya cikin irin wannan tsarin a siyasance. Gaya min wata ɗabi'a da 'yan siyasa suka runguma da ita da ya wuce wannan. Ba sa ba, Duk duniyar ɗan siyasa, idan ma baka zama gogagge gurin shimfiɗa ƙarya ko in ce share nanaye ba, wallahi kai baka zama ɗan siyasa na gaskiya ba. Idan baka zama cikakken mara kunya na ƙwarai ba, to baka zama ɗan siyasa cikakke ba. Idan baka zama mayaudari na zahiri ba, baka zama ɗan siyasa cikakke ba. Mutane da yawa na cewa ya kamata dama malaman addini su shigo siyasa, amma na so mutane su dinga tunanin cewar akwai irin salo na siyasar da ya kamata a tsinci malaman addini a ciki: siyasar da ake yin ta da tsafta, siyasar da ake yin ta da adalci, siyasar da ake yin ta da ya kamata. Amma siyasar da aka gurɓata, wato gurɓatacciyar siyasa wadda babu wani kyakkyawan tsari a ciki, babu manufa mai kyau, babu tausayi, babu adalci, babu imani, babu, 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 babu a ciki, ta yi yawa. To idan malaman addini suka yadda za su shiga ciki, to ina mai tabbatar maka wallahi azimu barin Allah za su, domin ba za su iya gyarawa ba. Dama Allah ne zai iya gyarawa. Tunda ba za su iya gyarawa ba, in suka shiga cikin wannan siyasar, abu ɗaya biyu ne: in ma dai su rikide su zama irin 'yan siyasar da suka samu gurɓatattu, ko kuma bayan sun shiga siyasar su ga ba za su iya ba su fita. Akwai wani malamin addini babba ne da muka fiyar da shi, da ma'aikacin gwamnati ne. Ya gaya man cewar da ya dage sai an yi gaskiya, ya gano ba za a yi gaskiyar ba, sai ya aje musu aikinsu, ya ce baya yi. Kuma suka yi ta bibiyarsa akan ya zo ya ci gaba da aiki, ya ce wallahi ba zai yi ba. Ya zo ci gaba da harkokin shi. Yanzu yana nan ya tsira da mutuncin shi a gurin gwamnatin, kuma ya tsira da mutuncin shi a gurin ubangijin da ya halicce shi. Sannan idan misali yanzu ana cewa Pantami ya kamata a kalli Alƙur'ani, daraja Alƙur'ani da ke tattare da shi. Ok, su malaman da suke cewa a kalli daraja Alƙur'ani da ke tattare da Pantami, kar a yi abin da aka yi. Misali, Pantami dai rigar siyasa ce ta sa aka yi masa abin da aka yi masa, ba malintarsa ba, domin da bai shiga siyasa ba, ba za a yi masa ba. Haka ne? To akwai malamai, akwai Sheikh Sani Khalifa Zaria a hannun gwamnati, wanda yanzu ya daɗe a hannun gwamnati. Ya kamata a dubi daraja Alƙur'ani. Duk abin da malaman addini za su yi na arewa su yi don ganin Sheikh Malam Sani Khalifa Zaria ya kuɓuta daga hannun gwamnati. Amma ina mai tabbatar maka ban ma ji alamar ana yin wani motsin da ya kamata a ce ana yi ba.
Kila ko ana ta ƙarƙashin ƙasa, Malam Yahaya ba zai iya sani ba.
Ya to ya kamata a yi yanzu shi wannan na Pantami ba bayyana ake yi ba, saboda abin ya ma mutane ciwo. To shi Malam Sheikh Sani Khalifa Zaria na farko yana da shekaru masu yawan gaske, wanda iya shi shekarun kawai, iya tsufansu ya kamata ya ci darajar wannan abin. Malaman addinin nan su haɗa kai su yaƙi abin da ake ƙoƙarin yi masa, kuma ba su yi ba. Ya kamata matasa su nuna da kuma ɗalibansa cewar duk abin da za a yi, Sheikh Sani Khalifa Zaria bai kamata ya zauna cikin irin wannan mawuyacin halin da daɗewa ba, kuma ba a yi ba. Kuma an ce a duba Sheikh Pantami cewar daraja Alƙur'ani, kuma layin da Pantamin ya sa aka yi wannan Pantamin abin ba layin Alƙur'ani ba ne, layin siyasa ne. Ina so mutane su gane ni ba tare da Rara nake ba, kuma ra'ayinmu da Rara ya bambanta nesan duniya ba kusa ba. Amma duk lokacin da gaskiya ta fito, idan muka kasa fitowa mu faɗe ta, to kanmu muke ma illa, wallahi tallahi. Kuma kamar yadda na faɗa, idan da a ce ma rigan malinta ce Rara ya amfani da ita gurin zagin Pantami, ni ne mutum na farko da zan fara fita in yi waƙoƙin da nake yi, ko marasa kiɗa ko kuma masu kiɗa, na nuna rashin kyautawa. A yanzu fa ba ina nufin wai ya kyauta ba ne da ya zage shi.
Ma'ana dai a layi irin na siyasa nasu ne.
Amma a zahiri tsari ne irin na siyasa, kuma malam ya yarda ya shiga siyasa. Na so malamai su gane cewa jarabawa ce akan Pantami. Misali, Allah ya ji kan Sheikh Jafar Mahmud Adam, ya yi maganganu lokacin da yana raye akan wasu manya a ƙasa, cewar ɗabi'unsu ba su da kyau, ba su cancanta su zama jagororin mutane ba. Zaben 2023 ya kamata malamanmu su kalli wannan fuskar, wanda yau inda Sheikh Jafar yana raye, na tabbatar zai samu magoya bayan da za su bi shi, dan ba zai yarda da wannan tsarin ba. Kuma malamanmu ba su yarda ba, suka manta da magana Sheikh Jafar ɗin. Sheikh Jafar abin da ya faɗa yana faruwa ko baya faruwa? Yana faruwa. Sheikh Jafar ya zo ya yi magana akan California, akan wuta. Wasu malaman da abin ya faru sai suka fito suna cewa wai mataki ne na ilimi. To ko mataki ne na ilimi, mutane da yawa a bakin shi suka ji. Saboda haka shi za a kalla a matsayin wanda ya yi ilimin da ya iya sanar da mutane wani abin da zai iya zuwa nan gaba, kuma ya zo. Allah ya ji kan Sheikh Albani Zaria. Akwai maganganu da yawa da Sheikh Albani Zaria ya yi a social media wa'inda yau in kana sauraron su zaka rantse Albani Zaria yana da rai. Suna nan. Abin da ke faruwa ne zahiri kawai zaka ji kamar jiya jiyan nan ko yanzu yanzu Albani Zaria yake wannan magana. Ina so in buga maka misali da Pantami ne.
Allah ya sa sun yi wa'innan maganganun, kuma Allah ya karɓi rayuwarsu. Maganganun da suka yi masu amfani da fa'ida yanzu sun zo suna faruwa, mutane suna gani a zahiri. Sheikh Isa Ali Pantami akwai lokacin da yake faɗa da kansa cewar idan malamin addini ya je ya karɓi mukami, ko da na SA ne, shi a fahimtarsa, to wannan mutumin ya yi kuskure, domin hanyar da yake kanta ta fi duk wata mukami ko wata kujera da za ka je ka karɓa, hanyar Allah ta fi ta. Sai aka waye gari Pantami ya karɓi mukamin kamar darakta ne na hukumar sadarwa, kafin ne zo ya zama minista na hukumar sadarwa. Kaga wannan jarabawa ce, domin da ya san wannan abin zai faru, wallahi ba zai irin wancan maganar ba. Sheikh Isa Ali Pantami ya zo ya ce PDP, kana fatin Allah ka je kana roƙon fati a baka mukami a fatin jam'iyyar PDP, kai kana ganin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, da maganganunsu masu kaushi yayi. Sai aka waye gari da aka zo aka hana Pantami takara a jam'iyyar APC, sai ya koma jam'iyyar PDP ne. Ina so ka gane cewar jarabawa ce. Da ya san abin zai zama haka, wallahi tallahi ba zai yi abin da ya ba. Wannan kenan. Sannan idan mun ce yanzu muna zagin Rara saboda Pantami, da Rara ya zagi Kwankwaso, Kwankwaso yana da mata da 'ya'ya. Ba a san cewar wa'innan mata da 'ya'yan suna da daraja a gurin shi ba. Haka da ya zo ya zagi Malam Ibrahim Shekarau, yana da mata da 'ya'ya, ba a san cewa yana da mata da 'ya'ya ba. Da ya zo ya zagi Malam Nasiru haka, da ya zagi Ganduje, kafin nan sai kuma sa ƙara ɗinkewa. Aka gama komai, wanda ya zama ya samu duniya dalilinsa shine shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kuma ya zo ya yi kausasan maganganu a kansa. Pantami yana nan da rai, ba a kira Rara aka ce masa abubuwan nan da yake ya kamata ya rage ba. Ya taɓa yin waƙa kuma ya yabi Pantami kamar yadda ya waƙa ya yabi Kwankwaso a baya, ya zo ya zage shi daga ƙarshe. Ya zo ya waƙa ya yabi Ibrahim Shekarau a baya, ya zo ya zage shi a ƙarshe. Ya zo ya yi ma Ganduje waƙoƙi bila adadin, daga tsakiyar tafiyarsu kuma ya zo ya wata waƙa yana cewa an ce ka cire sunana, wannan naji, dama ban ce ka saka ni ba inda ka ji. Duk wani taro da kuke yi kaina naji, mu aikin Tinubu ba sai da takarda ba.
Tafiyar Tinubu ba.
Eh, ba sai da takarda ba. Kaga wannan raddi ne yake maganganu masu kaushi a ciki wanda yake masa gugar zana akan Asa Abdul Ahmad mai kwashewa, sun je sun wanke Yahaya Bello, yanzu za su dawo su wanke shi shi ma. Duk wannan waƙar akan Ganduje. To ka gane cewar shi abin da ya ma Pantami ba akan Pantami ba ne ya fara.
Shi Dauda Kahutu.
Yawwa. Shi ba akan Pantami ya fara ba. Kuma Pantami da bai saka rigar da ta sa aka zagi wa'incan ba, to wallahi tallahi Dauda ba zai zage shi ba.
To wai Malam Yahaya Makaho, shi Pantami ba dan ƙasa bane, ba dan jihar Gombe bane ba, bai da damar ya nema ko sai inda Rara ke so su nema ne kawai za su nema.
Alhamdulillah, ai shi ma Raran in ka fahimci waƙar, ba ya yi waƙar ba ne wai cewar bai kamata Pantami ya zo ya nema ba. Ɗabi'a ce, ko kuma in ce tsari ne irin na sana'ar, abin da ta gada ne.
Ita waƙa.
Ita waƙa. Idan baka Yawa, in baka tare da mutum Yawwa, in baka tare da mutum kawai kaga cewar dan adawa ne, zaka je kai maganganu masu kaushi ka ɓata shi dan kawai ka kashe ka disasar da tauraron shi a gurin mutane kar a yi shi.
Zambo da habaici. Tafiya a kaikace.
Saboda haka tsari ne wanda sana'a ta gada. Saboda haka shi ma ba yana cewa wai Pantami bai kamata nemi gwamna ba ne. Kawai yayi amfani da salo ne irin na sana'ar.
Na ita waƙar.
Yawwa.
To amma menene hannun lissafi da kama wasu wurare da faɗin wa'yansu aibubuka, ko duk adanta ne ita sana'ar kenan?
Ya hadanta, to ai ka'idar waƙar da kake so ta inganta ba ka yi sai ka zurfafa bincike. Shi ne zai sa ka rage Yawwa, shi zai sa ka rage ƙarya.
Sanin tarihin mutum.
Dan ka dai san ita waƙa dama sana'a ce wadda dole akwai sake-saken layuka.
Kambamawa.
Yawwa.
Akwai kambamin zulaki.
To idan ka nemi tarihi, to zai sa ka rage ƙari da yi ka faɗi abubuwan da zahirinsa haka suke. Wannan shine.
To amma Malam yanzu 'yan Najeriya ko yadda ake ta musayar ra'ayoyi da kuma al'umma, wasu suna ganin cewa kila idan ba su makalu da wanda yake kan zamanin nan ba, wanda yake cikin lokacin shi, Allah ya ara ne wannan lokaci, kila ko za su risashe, za a daina jin su. To amma kai ka zaɓi kawai ka zauna kai zaman kanka kamar yadda ka fito ba tare da wani ba.
To yanzu To yanzu me na rasa?
Allah ya fito da kai, ko al'amarin yake?
Ina da gidaje na, ina zaune da mata na lafiya Allah da 'ya'yana, ina da motar da nake hawa in tafi inda raina yake so, kuma ban shiga na jingina da kowa ba. Wannan wanda yake bayarwar yana gani na kuma ya san da ni.
Shine Allah kenan.
Ya san da ni, kuma duk abin da na nema gurin shi yana min. To me yasa zan matsa ma kaina sai na jingina da wani? Idan ya ga dama, wani da na jingina da shi sai ya kada shi, ya zame shi, ya faɗi ya mutu. Shikenan, in ya karɓi rayuwarsa, ni kuma sai in dogara da wa? Saboda haka ni dogara da shi ya fi man dogara da kowa.
Shi Allah kenan.
Ƙwarai kuwa.
Malam Yahaya, irin waɗannan al'amura da suke tafiya, za a ce to ko shi yasa aka kamar ku kun keɓe gefe, ku ba ku ce ba ruwanku ba, ku ba ku ce ga inda kuka dosa ba, ku ba ku bayyana matsayinku ba.
A ni na ce ba ruwana a harkar Tinubu. Na faɗa kuma ina kan faɗa a kowane lokaci. Mai talla Tinubu ma bana ɗaukarsa a matsayin mai hankali in dai ɗan arewacin Najeriya.
To ba ra'ayi ba ne, Malam Yahaya?
Shi yasa ai na ce maka ai a ra'ayina ɗin nake magana ne ma. Ba na ɗaukar mai tallan Tinubun a matsayin mutumin da yake da hankali kuma ya san abin da yake yi.
Ko akwai dalilai?
Ba su da adadi. Na farko, duk da yake dama fa ni tun farko na faɗa dama, amma zan faɗa ne duba da irin fuskokin da mutane suka kalle shi Tinubun kafin ya zama shugaban ƙasa. Na farko, mutane sun kyautata cewar idan Tinubu ya zama shugaban ƙasa zai kawo canji daga irin canjin da aka tsinci kai kafin Tinubun ya zama. Da Tinubu ya zo, ranar da aka rantsar da shi, ranar ya ƙara jefa mutanen ƙasar a cikin wata irin masifa sabuwa. Wato ya ce ya cire tallafin mai. Mutane na ta ganin abin kamar wasa. Abu ya zo ya zama abin da ya zama. Na biyu, harkokin tsaro, wato matsalolinmu na tsaro da muka riska ake tunanin za a samu mafita.
Mu nan arewa.
Nan arewa. Sai abin ya ƙara lalacewa, komai ya ƙara kwaɓewa. Na uku, maganar noma, sai noma yake so ya gagari talaka da ƙarfi da yaji. Masu ƙarfin arzikin ma sai waɗanda suka haƙura suka jajirce kafin nan su iya noman. Domin da idan ka sai da buhun masara guda ɗaya yana iya sayan maka buhun taki ɗaya ko buhu biyu, ko kuma ka sai da buhu biyu ka samu buhun taki uku. Sai aka waye gari yanzu matakin da ake akai sai ka sai da buhu biyu kafin ka sai wani takin buhu ɗaya. Idan kana noma buhu 10, ya zama da buhu biyu za ka sai taki, gona kana buƙatar taki buhu 5. Idan ka cire buhu 5 ɗin ka sai ka noma masara ko dawa ko shinkafa buhu 10, ina ka samu riba a kenan? Babu riba, saboda wannan buhu 10 za ka ci a ciki, za ka biya kuɗin masu noma, masu ƙwadago, za ka bayan takin kuma da zai ci maka wannan kuɗin, akwai maganan maganin feshi da za ka yi ma gona, akwai maganan masu gyaran amfanin gonan idan ya yi, akwai maganan dako a ɗauko shi. Ina ka ci riba kenan a gona? Kaga baka ci ribar komai ba. Kwanaki mun yi irin maganan nan, mutanen arewa da ba su fahimci inda aka dosa ba suka dinga zagin mu cewar wai mu muna da son zuciya. Dalilin su kawai shine mun ce amfani bai kamata ya karye ba. Abin da ba su sani ba shine mu muna magana ne akan amfani ya sauka kuma taki ya sauka. Saboda haka sai abincin ya ci gaba da zama da arha. Amma idan taki, in amfanin gona ya karye, taki bai karye ba, to tsadar da take tunkarar mu a alamomi suna nuna tsadar amfanin gona mai zuwa sai ya ninka wanda muke cikinsa yanzu. Matukar kayan da ake amfani da su gurin noma ba su karye ba, amfani ne ya karye, to dole mu shirya tunkarar wata tsadar rayuwar da tafi wadda muke kallo a yanzu. Allah Ubangiji ya sauwaƙe.
To Malam Yahaya, wannan da ya nuna kenan jiblatan kai kana nan akan ra'ayinka kuma ka tsayo akan bakanka cewa in dai a siyasance ne aka yi ma Shehun Malami Isa Ali Ibrahim Pantami bai dame ka ba, amma a shaksiyarsa ta malamin addini aka haka.
Yawwa, in dai aka yi, in a fuskar malintarsa aka yi masa cin mutuncin nan, to dole mai Allah wadare da an ci mutuncin malami kuma masanin Alƙur'ani wanda yake ilmantar da mutane babu adadi. Amma idan a fuskar siyasa ce, a irin wannan guguwar da take kaɗawa, duk mutumin da ya shiga harkar siyasa dole sai ya shirya karɓar irin wa'innan ababen. Ba fa ina cewa Rara abin da ya yi daidai ba ne, amma ina gaya maka abin da ni nake tunani, wanda kuma ni shine ra'ayina. Abin da ya faru in a siffar malinta ya masa, to kwata-kwata bai kyauta ba, kuma ba wanda zai zama yana tare da shi. Kuma abin da nake so mutane su gane shine, me yasa ba zai ma wasu malaman da aka sani, duniya ta sani ba? Saboda ba irin layin suke cikinsa ba, shi yasa ba zai musu ba. To duk mutumin da ya shiga harkar siyasan nan, kuma ita harkar siyasan nan da kake gani, ko mun ki ko mun so, kamar yadda na faɗa ɗazu, harkoki ne na ƙarya da yaudara da cin amana da munafunci, kuma wallahi su suke gudanar da siyasa. Babu wani kyakkyawan tsari. Duk da sha'awa ko buƙatar da muke na shigar malamai a cikin siyasa, to za mu so malamai su shiga siyasa ne idan ana yin abubuwa masu tsafta, ba lalatattun abubuwa irin waɗanda ake gudanarwa yanzu ba.
Yanzu yaushe za a tsinci Malam Yahaya a cikin ƙungiyar Triple R? Kila ko idan aka gyara ko daidai da manufofinka, ko kuma kila kai ma aka yi maka bayani ka gamsu, za ka iya koma cikin wannan ƙungiya?
To ai bayanin da za a yi man in gamsun shine babu. Da farko dai ƙungiyar an kafa ta ne saboda wasu ƙananan, wato saboda wasu buƙatu na ɗan lokaci. Ka gane? Ita ƙungiyar saboda wasu buƙatu na ɗan lokaci ne aka kafa ta. To idan buƙatun ba su biya ba za ta rushe, in kuma sun biya za ta rushe. Kaga ba zan shiga ba kenan.
Na biyu, dalilan ƙungiyar shine a tallata wata tafiya wadda ni kuma a gurina tafiyar tana da illar da ba ma na goyon bayar wani ya shiga, balantana ni in shiga. Ka gane? Abu na uku shine manufofin ƙungiyar baya kallon fuskar abin da ya shafi rayuwar al'ummar Arewa ko kuma ita Arewan gaba ɗayanta. To idan har babu wa'innan abubuwan a cikin tafiyar, ka gani babu ranar da za a tsince ni a ciki kenan.
To Malaha, wa'annan al'amura dai yanzu da yadda kake kallon su da kuma fahimtar ka da kuma kai abin da kake kallo, ya nuna kenan yanzu in an ce kai ka koma saboda kishin Arewa ne yasa ka ki bin Yarima a sha kiɗa, za a iya kenan ai daidai, ko ya saba da manufofinka da aƙidar ka da kuma abin da ka yarda da shi?
Ai kamar yadda ka faɗa, ni saboda kishin Arewa ne, kuma akan irin wannan ra'ayin nawa, idan kowane ɗan siyasa zai daina mu'amala da ni, wallahi ba zan damu ba, ba kuma zan ɗaga hankalina ba, dan na san Allahn da ya ni ya kawo ni wannan lokacin yana tare da ni, ba kuma zai hana ni abin da zan ci in yi buƙatun gabana ba. Domin Allahn da ya yi ni nan, duk yanda nake son kaina ya fi so na fiye da yanda nake, wato son da yake man ya fi wanda ni nake ma kaina. Domin shi inda bai so na ma ba zai yi ni ba. Da ya ni ya jarabce ni da irin jarabawar da ake ganin duk mutumin da ya tsinci kansa a ciki ya samu raunin da ba zai iya motsawa ba, ni kuma sai ya saka min wani irin ƙwarin gwiwa da ƙarfin zuciyar da nake jin kaina kamar kowa.
Kamar mai gani.
Kamar kowa, ina ma mantawa da cewar bana gani. Wallahi da gaske nake, idan ina yin wasu harkokina na rayuwa ina manta cewar bana gani. To saboda haka wannan dalilan yasa nake mai tabbatar maka, in duk 'yan siyasa za su ce ba sa tare da Malam Yahaya, wallahi ba zan damu ba kuma ba zan bi su ba, don na san rayuwa ta dama ba a hannunsu take ba.
To amma abin da ke ba da mamaki shine akwai abokananka a cikin Triple R ɗin nan fa yanzu wanda suna cikin wannan ƙungiyar dumu-dumu, wanda kuma kai wanda ana ganin su kamar na kusa da kai ma, amma kuma kai ka barranta, kai bara'a.
Ai ko 'ya'yan da na haifa ne suka ga dama za su iya shiga ciki, matuƙar a cikin ƙungiyar babu tsarin da ya saba ma addini, illa kawai akwai tsari na rashin tausayi da rashin kishi da kuma rashin sanin ya kamata ne a ciki, ba addini ya saba ma ba. Wa'annan ɗabi'u ne miyagu marasa kyau wa'inda wasu daga ciki da yawa addinin bai yarda da su ba. To zan gaya ma ɗana cewar to gashi gashi ga illolin wannan abin, amma fa in za ka yi ba abin da ya shafe ni. To balantana kuma abokai.
Wai ka zaɓi ka rabu da su ba na haka da manyan abokai da yawa.
Ba rabuwa muka yi ba, ai muna ci gaba da zumuncin mu irin wanda muka saba da muka gina a kansa, hudodin arziki da kowa ina huɗa arziki. To amma fa maganar in bi ra'ayinka saboda wani dalilin ka babu. Idan aka zo fagen fita, ka je ka fafata, ni ma in fita in fafata, kowa ya je harka gaban shi, amma zumuncin mu yana nan mu yi shi.
To amma kila waɗanda suke jam'iyyar APC, musamman gaggan 'yan siyasa da da aka san kun saba hulɗa, za su iya cewa kamar kila ka guje su ko kuma baka tare da su.
Suna ma faɗa, ina ce musu kuma to ai barin su ba barin Allah ba ne. Saboda haka tunda barin su ba barin Allah ba ne, babu wani abu a ciki.
Wai ka zaɓi kai cara kai kaɗai da sunanka kenan ko ya zama rage?
A'a. So yanzu fa ina so ka sani akwai waƙar da nake da ita guda ɗaya ƙwal, minti 30 ce waƙar. Babu kiɗa a cikin waƙar, saboda in ma mutum baya da ra'ayin kiɗa, yana tunanin kiɗa damuwa ne, to ita waƙar babu kiɗa a ciki. Sunan waƙar Tsimagiya. Babu wani ɓangare na ɗan adam da bata taɓa ba in dai rayuwa kake a ciki. To inda zan tura maka waƙar, zaka ji yanda take magana akan siyasa, kuma wallahi dole ka yadda a haka siyasa take.
Dole ma amince.
Dole ka yadda a haka siyasa take, don duk abin da ya ƙunshi siyasa su ne na tattara na faɗa a ciki.
Daga ciki hada wannan abubuwan da ka faɗa na cewa akwai ƙarya, akwai waye.
Duka. Su ne shika-shikan siyasa ne a yi ƙarya da munafunci.
Eh, wai an ce kamar ku ne kuka faɗa, Malam Yahaya.
To yanzu haka in bayan kai, duk wanda zai je page ɗina ya man magana ta DM ya ce tura min waƙan nan, wallahi zan tura mishi.
No. To bala haita wannan waƙa, kila ko masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci za su ce za su so su je ta kila ko kafin mu kila mu sake sakin ta, ko kuma kai ma kila ka sake sakin wannan wakan ta yaɗu zuwa ga kowa. Menene taken ta kuma menene makasudin yin ta?
To na farko dai, makasudin yin waƙar shine ya ƙunshi abubuwa da yawa kamar yadda na gaya maka. Akwai gazawa ta yadda aka yi ƙoƙarin siyasantar da addini, wanda kuma mu ba mu yi zaton haka a gurin malamanmu ba, domin siyasantar da addini wani abu ne mai girman gaske da kuma yake da illa mai ƙarfin gaske, wanda nake ganin ya kamata a ce ba malamanmu ba ne da wannan tunanin. Saboda haka a ciki sai ne maganganu akan irin wannan manufofin na siyasantar da addini. A ciki akwai wani baiti da nake cewa malami ko mun sani ne, in ya bar Allah ku bar shi, bai da amfani cikin ku, kar ku damu da ilimin shi. To bare kuma Shugabanni masu gashi gashi irin maganganu dai akan abin da ya shafi malami da kuma shugabanni, irin salon da aka yi da yanda aka yi zanga-zanga a tenuwan kusan shekara ɗayan farko na wannan gwamnatin, amma aka yi halin ko in kula, aka kama wasu, wasu ma sun mutu dalilin wannan zanga-zangar, amma babu wani ɗan majalisa ko sanata da ya ce abin da aka yi nan ba daidai ba ne, ya zo ya Allah wadai da abin, ko kuma ya ce saboda wannan abin da aka yi na rashin tausayi bari in sauka daga kan kujerata ba na yi, babu. To duk akwai irin wa'innan maganganun da kuma yanda su gwamnoninmu duk masifar da za mu shiga babu abin da ya shafe su. Su damuwarsu kawai shine ya za a yi in sun gama wannan tenuwar su koma, ya za a yi in sun ƙare tenuwar su su ɗora wanda ba zai ci mutuncinsu ba, shine kawai. Wannan lissafin ya sa wasu mutanen suka manta Allahn da ya ba su dama, sai suka kalli wasu allolin sama da Allahn da ya ba su dama, sai suka canza fati zuwa fatin da suke ganin wani Allah da ya fi wanda ya ba su dama farko, sai suka je suka saje da su, suka ce to yanzu za su yi tafiya. Maganganun da suke na ɓatanci tsakaninsu da wancan, sai suka koma kuma suna ɓatanci tsakaninsu da wasu mutane. To wannan shine rashin tawakkali na ƙarshe. Allah ya maka ni'ima, gobe sai wani dalili ya sa kai kalli wannan ni'imar wai za ta kubuce maka, bar ka koma wani guri kada ni'imar ta kubuce. Inda za ka koma ba Allah ne, ko Allah da ya baka farko yayi bacci ne, ko babu shi yanzu? To kawai sai suka manta da wannan lissafin gaba ɗayansu. Kaga kenan wannan rashin tauhidi shine rashin tauhidi mafi girma. Allah ya tsare mu.
Malam Yahaya Usman, wanda aka fi sani da Malam Yahaya Makaho, yanzu kila idan wasu za su zarge ka su ce kila ko rashin tafiya da kai, ko kuma kila rashin kai kanka da baka yi ba, ko kuma tsayuwa da kai akan arewan, kila kai ma akwai manufar da kake so ka cimmawa, za ka iya ba su amsa?
To ni wace manufa nake da ita? Ai in mutum yana da manufan sai ya kawo. Na farko dai in ka ce ina da wata manufa, ya kamata ka same ni tare da wani ɗan siyasa muna kai kawo kafin yanzu ko kuma yanzu ko kuma lissafin kaka ce nan gaba ga abin da nake nufi, baka isa ba, babu. Akwai wani da ya fara man irin wannan maganan kai tsaye, kira na ma ya a waya. Ba zan kama sunan kowa a ciki ba, amma ya kawo man sunan wani gwanin shi yana so ya kare man shi. Da na tsaya ne masa bayani, na ce masa ni fa iyayena a ƙauye suke, ni ƙauyen da aka haife ni wallahi billahi, Malam Najib, da ranar Allah har gobe har jibi haka suke yawo da makamansu, sanda suka ga dama suke shigowa su fita sanda suka ga dama.
Wai ana kallon su?
Ana ba komai, da ranar Allah, ba sai da daddare ba.
Ko da makamai?
Da makamansu da komai, su ma zo cikin alfahari da takamarsu.
Wai garinka?
Garin da aka haife ni.
Ƙaramar hukumar Giwa kenan fa.
Ƙaramar hukumar Giwa. A kwanan gobe suna shiga sanda suka ga dama su fita sanda suka ga dama. To ya ni da na san wannan, wani ya ɗauko wani sakaran ƙazamin shugaba ya gaya man cewar wannan mutumin yana ƙoƙarinsa, ƙoƙarin banza na ƙarya.
Kai a wurinka ba ƙoƙari kenan?
Ba wani abin da suke, wallahi. Wallahi ba wani abin da suke.
Kuma kai ba gamsu ba kenan?
Shi ma daga ƙarshe ya gamsu da ni yayi, saboda na shimfiɗa masa hujjojin da bai isa ya tsallake su ba. Ai akwai maganan da ba za ta yi wa irin wannan kafar ba kai tsaye. Amma kai ka san in na gaya maka maganan nan dole a nan fa jihar Kaduna, wallahi akwai ƙauyen da na san lokacin da ɗan ta'adda zai zo da daddare ya iske miji da matarsa a kwance, ya ce ma mijin ya sauka ƙasa ya kwanta. Shi yau shine zai kwanta akan gadon, kuma ya kwanta akan gadon da matarsa, shi bai isa ya hana ba. Wannan wace irin masifa ce? Ni abin da na so malaman addinin mu su yi ca a kai shine irin kisa da izgilancin da ake ma mata in an kama su, da mutane yanda ake fitowa open a yi masu rashin albarka a daji. Fulanin nan suna fitowa su bidiyo live. Yau in ka zagi gwamnati, wayar ka za a ɗauka a bika sai an gano inda kake. Amma su suna nan suna abin da ransu yake so, wayoyin masu daina ɓoyewa, amma an kasa kama su, an kasa bibiyar su. Yau in ne abin da bai dace ba, gwamnati na nema na, duk yanda za a yi ta kama ni ta sani, amma su ba a san yadda za a kamo su ba. Wannan fa shine abin da ya kamata a ce malaman mu sun fuskanta, sun saka a gaba.
Haka akwai takaici a wurinka kenan kai yanzu?
Ai ba ma a misalin takaicin, yana daga cikin abin da ya sa ba na sauraron kusan duk wani abin da na gane cewar ma shirme zai iya zuwa ƙarshe. Ko da farkonsa na ji surutu, amma na ji maganganun da ɗaukar hankali, in na tuna cewar a ƙarshen wannan mai magana zai zo man da magana da raina zai ɓaci, kawai sai in fita. Shi yasa na daina jin wasu kafafen sadarwa, musamman wa'annan 'yan bambaɗancin siyasa da suke fita gidajen rediyo suna surutu. Na soke ma kaina sauraron kowace kafa ta rediyo saboda ban ma san raina ya ɓaci. Malam Najib, an yi lokacin da za a kira ka a waya, ka san mu mun fita inda mutane ba sa tunani, mu kanmu ba ma tunani inda muka kai din, sai irin wannan abin ya faru. Mutum ne zai kira ka yana gudu yana kuka, ya ce gashi na ana kashe mu. Wallahi wani yana gudun ne yana kuka, zaka ji kawai ka daina jin shi.
Wai an harbe kenan?
Wallahi tallahi an harbe shi.
An yi abubuwan nan, ana kan yin su ba adadi. Wannan masifar da na sani cewar da a wani guri nake ji, ta zo kusa da ƙauyenmu, yanzu take zuwa ƙauyenmu. An fa ɗauki babana da yayana, an ɗauki ƙanwata, an kashe ƙanin mamana, duk a wannan hidimar fa. An ɗauki matar kawuna. To yanzu ni da aka yi ma wannan, an kwashe ma 'yan uwana dabbobi da sauransu, kuma duka a irin wannan lokacin. To yanzu wanda ya san irin wannan matsalar ce zaka kawo mata tatsuniya ya saurare ka? Ai ba zai yiwu ba.
Kuma akwai renin hankali ma kenan.
Renin hankalin ma mara misaltuwa. Wallahi renin hankalin mara misaltuwa. So saboda haka mu mun san Allah yana iya yin komai, muna kuma roƙonsa kullum a cikin yanayi na tausasa harshe da murya cewar Allah ya tausaya mana, ko dan waɗanda suka riga suka zama marayu, waɗanda aka tada ƙauyakunsu, wanda wasu ƙauyakun har abada shikenan, ko dan matan da suka rasa mazaje, ko dan mazajen da suka rasa mata. Allah ya ji tausayin mu, ko dan ƙananan yara, ya kawo mana mafita a cikin wannan masifar da muke ciki.
Menene addu'a ka da kiranka da kuma fatan ka da ƙarshe, ganin cewa ga yadda wannan al'amura suke tafiya, kuma ga kila irin abubuwan da ka lissafa wanda abin takaici ne, abin da kila ka iya harzuka ɗan adam ne idan aka ji irin waɗannan abubuwa da kuma yadda suke faruwa, kuma suna ma kan faruwa?
To na farko, kamar yadda na faɗa, muna roƙon Allah ya shiga cikin lamarin, ya kawo mana agaji irin wanda zai zama mai daɗi a cikin zuciyoyinmu. Allah Ubangiji ya tausaya mana, ya tausaya mana, ya tausaya ma ƙananan yara da ake bari marayu. Allah ya dube mu da duban rahama, ya kawo mana ƙarshen wannan masifar. Wannan na farko kenan. Na biyu, ina roƙon Allah ya tausa mutanen Arewa, ya canza mu wasu su tunani, ya saka musu tawakkali da shi, ya saka musu ƙarfin imani, su yadda cewar shi kaɗai yake yi, waninsa baya iya yin abin da shi zai yi. Duk abin da kake nema, ka nema a gurin shi, kuma shi ɗin yi maka. Wannan ina roƙon Allah ya shiga cikin zukatan al'ummar mu na Arewa, ya tunaninsu ya canza, su zama masu tausayi. Abu na ƙarshe da nake son yi amfani da shi shine ta'aziyyar rashin abokin sana'ar mu, Malam Muhammadu Buhari Ƙosan Waƙa, da Allah ya karɓi rayuwarsa jiya. Ina roƙon Allah ya gafarta masa, ya masa rahama, Allah ya yafe masa kurakuransa, kuma Allah ya albarkaci zara'arsa da ya bari, ya kuma ƙara ma 'yan uwansa haƙurin rashinsa da suka yi.
Masu kallon mu, kun ji mu tare da Malam Yahaya Usman, sai ka ce wani shehin siyasa ko kuma kila wanda ya hau wani mumbari irin na lacca, da kuma irin bayanan da yadda ya faɗi zallar ra'ayinsa da kuma abin da yake shine fahimtarsa da kuma shine hangensa. Mun tattauna da shi akan abubuwa da dama dangane da ƙungiyoyi irin na mawaƙa, da ma kuma irin abubuwan da ake ganin cewa mawaƙa sun yi kwanan nan, wanda har ake ganin ya ja musu zagi da kuma zage-zage, musamman a majalisai na malamai da kuma kila ma waɗanda suke ra'ayin siyasar, har ma waɗanda ake ganin ba 'yan jam'iyyar wanda ake zargin kila ko shi aka yi mawaƙar ba. Wato shi Farfesa Isa Ali Pantami ya samu a kusan a ce mara baya ga sauran al'umma da kuma nuna jin zafi akan abin da shi Dauda Kahutu Rarara. To a madadin tashar Tauraruwar Arewa, mu muna mika ta'aziyar mu ga wannan bawan Allah da aka rasa a wato Kosan Waƙa, da kuma dukkan kulluhin musulmi da aka rasa a irin wa'annan lokuta. Muna addu'a Allah ya ji kansu, ya gafarta musu, in tamu ta zo ya ba mu ikon cikawa da kyau da imani. A madadin shi Malam Yahaya Usman da kuma dukkan ma'aikatan Tauraruwar Arewa, musamman shi babban manajan sashin Tauraruwar Al'amin Sale, Najif Mustapha Bawa Tsafi ke cewa a ci gaba da bibiyar wannan shafi namu, a yi mana following, a comment, har ma da tambayoyi a aiko, za mu tura wa Malam Yahaya ko da ta email ɗinsa ya ba ku ansa. Za mu sake dawo da shi domin a karanta muku amsoshin tambayoyinku daga bakin shi Malam Yahaya Usman da aka sani da Malam Yahaya Makaho, dan arewacin Najeriya, dan jihar Kaduna, karamar hukumar Giwa a tarayyar Najeriya. Na barku lafiya.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da shahara. Shahara, shahara,
Shahara.